Yanayi rubdugu.
Zunzurutun sahihan labarai a kowace sa'a daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 12 na dare. Gidan rediyo na gari na kowa, Premier Radio.
Mita 202.7 a Kanon Dabo.
Labarai da ɗumi su daga Premier Radio Kano, mita 200.7 zangon FM.
Masu sauraro, barka da zuwa ɗakin yaɗa shirye-shirye na Premier Radio. A cikin shirin za ku ji cewa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta yi wa mata sama da miliyan 11 rajistar katin zaɓe. Jam'iyyar PDP ta nemi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da ya ƙarin bayani kan manufar kalamansa na da na sanin zaɓen Atiku a matsayin mataimaki. Bayan tsawon aƙalla watanni 4 ƙarƙashin tsarin ba aiki ba biya na yajin aikin ASUU, malaman jami'o'i a sassan ƙasar nan sun fara komawa kasuwa.
Imagine yanzu mutumin da yake zaune da yake da iyali da family da other responsibilities, iya zaune a gida baka bashi albashi, kuɗin makarantar yara, a foiling abin da za a ci, ga inflation da yake faruwa a ƙasar nan. Wannan yasa dole mutane suka fara sama kansa mafita, a tunda Allah ne kaɗai ya san ran da gwamnati za ta yi abin da ya kamata a samu a jan yajin aikin.
To gaba kaɗan za ku ji mu da ƙarin bayani. A ƙetare, ƙasashen G7 sun bai wa Ukraine tabbacin goyon baya a ci gaba da yaƙin Ukraine. To za ku iya kallon mu kai tsaye a shafin Facebook akan Premier Radio 202.7 FM. Sunana Muhammad Bello da bai da zan gabatar da labaran. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da tabbacin baiwa Najeriya gudunmawa wajen gudanar da zaɓe mai tsafta a 2023. Shugaban hukumar da ke kula da yankin Afirka ta Yamma da ƙasashen Sahel, Mohammed Annadif, shi ne ya bayyana hakan da yake ganawa da shugaban hukumar zaɓe INEC da sauran jami'ai. Kakakin majalisar Mr. Stefan Dujarric ya shaida wa 'yan jarida a birnin New York cewa Annadif ya kawo ziyarar aiki ce ta yini biyu ƙasar nan domin tattaunawa da masu ruwa da tsaki. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito cewa Annadif ya kuma ziyarci ofishin jam'iyya mai mulki ta APC domin tattauna hanyoyin tabbatar da sahihin zaɓen. Ya bayyana fatan ganin an gudanar da zaɓen cikin ruwan sanyi. To kuma zaɓe ta ƙasa INEC ta ce zuwa misalin ƙarfe 7 na safiyar jiya Litinin, adadin waɗanda ke rajistar katin zaɓe ya doshi miliyan 10.5. Cikin bayanan da take wallafawa a duk sati, ta ce waɗanda suka kammala rajistar sun kai miliyan 8,632,000. Ta ce mutane miliyan 3,250,449 sun yi rajistar ne ta shafin intanet, sannan guda miliyan 5,381 sun yi ta zahiri. Daga ciki akwai maza miliyan 4,293 wato da 2,690, sai mata miliyan 4,334 da kuma shida, sannan da masu buƙata ta musamman guda 67,171. A jimlance, INEC ta ce sama da mutane miliyan 23,500 ne suka nemi rijistar, da suka haɗar da masu sauyin akwatu da kuma masu neman sabunta katin bisa dalilin ɓata ko kuma sauya bayanai. Jam'iyyar PDP ta bai tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo wa'adin awanni 48 kan yi ƙarin bayani game da kalamansa cewa ya yi nadamar zaɓar Atiku a matsayin mataimaki a 1999. Shugaban kwamitin amintattun jam'iyyar Walid Jibrin shine ya bayyana hakan a wani taron manema labarai jiya a Kaduna. Ya ce duk da yake Obasanjo bai fito ƙarar wajen kama sunan Atiku ba, to amma ya yi wato kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Ranar Asabar ɗin da ta gabata ce Obasanjo wannan kalami, inda ya ce ɗaya daga cikin kusakuran da ya aikata a 1999 shine zaɓin mataimaki. Atiku Abubakar, wanda shine ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, ya kasance mataimaki ga Obasanjo daga 1999 zuwa 2007.
To har yanzu dai batun siyasar ne, inda kakakin majalisar dokokin jihar Sokoto Aminu Acina da wasu dattawan jam'iyyar APC suka sauya sheka zuwa PDP mai adawa. Dan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar Ifeanyi Okowa ne ya karɓi sabon shigar a Sokoto. Sauran dattawan uku sun haɗar da tsohon ministan wasanni Yusuf Suleiman da ɗan majalisar wakilai Balaraba Salami da kuma Abubakar Gumbi. Da yake jawabi, Okowa ya ce Atiku Abubakar na da ƙwarewar da ake buƙata wajen shawo kan matsalolin da ƙasar nan ke fuskanta. Haka shi ma gwamnan jihar Aminu Waziri Tambuwal, wanda ya janye wa Atiku takara a lokacin zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa, ya bayyana farin ciki bisa abin da ya kira gamsuwa da kamun ludayin mulkin PDP a Sokoto. To da muka dawo nan Kano, kimanin mutane 45 ne suka shiga hannun jami'an 'yan sanda waɗanda ake zargin 'yan daba ne. Dukansu sun fito daga unguwar Ɗisa da Ƙofar Na'isa da ke nan Kanan. Kakakin 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya tabbatar ga hakan ga wakilinmu Premier, wato wakilin Premier Bashir Aminu Fanshekara. Ya ce tuni rundunar ta miƙa su ga babban sashen binciken manyan laifuka na hukumar da ke Bompai.
Akan cewa ga wasu gungun 'yan daba sun fito da makamai suna yunkuri na ƙwace kayan mutane. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI a lokacin ya tada 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato na kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Bashir Musa Gwadabe, wanda aka tura su da dama suka je suka yi wajen ƙawanya, wanda sai suka tsallaka filin mahaha da kenan Ƙofar Na'isa, suka shiga ciki suka zare makamai. 'Yan sanda suka je suka zagaye wannan wurin, suka kamo mutane 45. An kama su da makamai daban-daban, abin da ya hada da wukake, adda, sanduna, sannan kuma an kama dilolin ƙwaya da kuma gaba ɗayan su dama suna cikin maye ɗin. Zuwa wannan lokaci kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda kuma da zarar an kammala faɗaɗa binciken za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.
To SP Haruna Kiyawa ya kuma buƙaci jama'a da su riƙa miƙa duk wani labari da ba su gamsu da shi ba ga hukuma domin samun damar ɗaukar mataki a kan lokaci. To da muka ji jihar Bauchi kuma, rundunar 'yan sandan ƙasar nan ce ta kama wasu mutum uku da ta ce ko kuma take zargi da ƙwaƙule idanun wani yaro mai shekara 16 da haihuwa. Kakakin rundunar jihar SP Ahmad Wakili cikin wata sanarwa ya ce cikin mutanen da suka kama har da wani boka wanda ke amfani da sassan jikin ɗan adam domin yin tsafi. A binciken da ta gabatar cikin gidan mutumin da take tuhuma, rundunar 'yan sandan ta ce ta gano idanun yaron biyu cikin wata ƙwarya da wata jaka cike da maganin gargajiya da kuma wayar da aka wato shaƙe yaron da ita. To batun tsaron a matakin ƙasa, babban hafsan sojin ƙasar nan ya ƙalubalanci matakin Zamfara na baiwa al'ummar jihar damar mallakar bindiga domin kare kansu daga 'yan tada ƙayar baya. Ya bayyana haka ne a zantawarsa da manema labarai lokacin wani taron haɗin gwiwa da kwalejin tsaro ta dakarun sojin ƙasar nan a jiya Litinin. Irabor bai yi na'am da matakin ba, tunda a cewarsa akwai jami'ai da sauran hukumomin tsaro da ke aiki a jihar domin magance matsalar.
But I believe that, in my view, it's not the right way to go. There are
Ya ce na yi imani a nawa ra'ayin hakan ba abu ba ne mai ɓullewa. Tabbas akwai matakai da mambobin hukumomin tsaro da rundunar soji, musamman 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro ke yi don magance matsalar rashin tsaro a Zamfara da kewaye. Baya ga haka, tabbas akwai matsaloli da sauran matsalolin da ya kamata a shawo kai tare da amfani da dokokin da ke hannunsu don tabbatar da zaman lafiya da tsaro.
I do not need to restate what the issues are that have led to the deployment of military.
Ba ma buƙatar sake maimaita maganar lamarin da ya janyo tura sojoji faɗin ƙasar nan, amma kamar yadda na faɗi, mun yi iyakar ƙoƙarinmu wajen ganin zaman lafiya ya tabbata a kowane yanki na ƙasar nan.
To ensure that peace returns to every part of the country.
To fassarar kalaman babban hafsan sojin ƙasar nan kenan, Lucky Irabor, ta bakin wakilinmu Abdulrashid Hussein. To Irabon ya kuma ce alƙalin alƙalai na ƙasa ne kaɗai ke da hurumin duba matsayar kundin tsarin mulki game da matakin gwamnatin jihar ta Zamfara.
Har yanzu dai kan batun tsaron ne, inda wani masanin tsaro a nan Kano, Dr. Yahuza Getso, ya bayyana haramta harkokin siyasa da ƙungiyar Ansaru ta yi a ƙaramar hukumar Birnin Gwarin jihar Kaduna a matsayin abin firgitarwa matuƙa. A zantawarsa da Premier Radio, Dr. Getso ya ce fitowar ƙungiyar ta wato da ke adawa da tsarin mulkin dimokuraɗiyya ya nuna gazawar gwamnatin ƙasar nan wajen daƙile ƙungiyoyin tayar da ƙayar baya. Ga rahoton Shehu Usman Salihu.
To Getso ya ce matuƙar gwamnati da gaske take, tana sane da hanyoyin da za ta fatattaki 'yan ƙungiyar, domin ta san garuruwan da suke zaune da yanayin yadda suke gudanar da ayyukansu a jihar ta Kaduna.
Ana iya daƙile wannan matsala ta hanyar daƙile kawo ƙarshe da murƙushe su 'yan Ansarun, saboda ai abu huɗu zan gaya miki a nan. Na farko, an san suna tsakanin ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ƙaramar hukumar Tegina da Kagara da kuma wato yankin Dandume da kuma wani sashi na ƙaramar hukumar Zaria kenan za a iya cewa. Saboda haka dukkanin garuruwan da suke zaune da irin ayyukan da suke yi da irin mu'amalar su, babu abin da gwamnati bata sani ba, kuma za ta iya tura jami'an tsaro domin su murƙushe su. Amma ko na hanzari ba gudu ba, babban matsalar da muke fuskanta yanzu a harkar tunkarar wannan matsaloli na tsaro ita ce ƙarancin ma'aikatan tsaro waɗanda za su iya zuwa su je su yi aikin da ya kamata, ƙarancin kayan aiki na biyu kenan. Na uku kuma matsalar cin hanci da karɓar rashawa.
Dr. Getso ya ƙara da cewa idan har aka samar da dabarun magance ƙalubalen da jami'an tsaron ƙasar nan ke fuskanta, ba za a fuskanci wata matsala daga mutanen yankunan da ƙungiyar Ansarin ke gudanar da ayyukanta ba.
Ba za a fuskanci matsala ba, ai ita hukuma, ita shi tsari na tattara bayanan sirri da kuma yin aiki da shi yana da hanyoyi daban-daban. Akwai abubuwan da za a saka al'umma a ciki, akwai abubuwan da kuma al'ummar sai dai su ji labarin gwamnati ta aiwatar da shi.
To a kwanakin baya mahukunta sun bayyana fargabar ayyukan ƙungiyar Ansarin ka iya kawo barazana ga tsaron ƙasar nan, ganin yadda suke jan ra'ayin al'umma da dama a wasu ƙananan hukumomin jihar ta Kaduna. Shehu Usman Salihu, Premier Radio.
To daga batun tsaron a jihar Kaduna, bari mu karɓi rahoton lokutan sallah.
الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
A yau Talata da yaddar Allah 28 ga watan Zulkida na shekarar 1443 bayan hijira, wanda ya daidai da 28 ga watan Yunin shekarar 2022 miladiya. Lokacin sallar azahar zai fara da misalin ƙarfe 12:29 na rana. Lokacin sallar la'asar zai shiga da misalin ƙarfe 3:56 na rana. Mukutarin sallar magariba kuwa zai shiga da misalin ƙarfe 6:57 na yamma. Lokacin sallar isha zai fara da misalin ƙarfe 8:08 na dare. Alfijir ɗin gobe Laraba da yaddar Allah zai keto da misalin ƙarfe 4:46 na asuba. Hafsat Aliyu Buhari, Premier Radio.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Sadakallahul Azim. Daga rahoton lokutan sallan bari mu je ga na farashin kayan masarufi.
Farashin kayan masarufi daga shagon Malam Abba da ke kasuwar Singa a nan jihar Kano, ana aunar da kwanan masara kan ₦600, kwanan gero kan ₦680, shi ko kwanan dawa ana siyar da shi kan ₦600, garin rogo, garin dan wake kan ₦640, ana siyar da alkama kan ₦1,100, kwanan fulawa a kan ₦1,200. Kazalika ana aunar da kwanan shinkafa ta gida kan kuɗi ₦1,300, ita ko shinkafa 'yar kamfani ana siyar da ita kan ₦2,000, waken suya na awara kan ₦1,100, shi ko farin wake kan ₦1,200. Ledar taliya 'yar gida Najeriya ana siyar da ita kan ₦300, kwalbar manja kan ₦800, shi ko man gyaɗa akan ₦880. Kazalika ana aunar da kwanon sukari kan ₦1,700. Daga kasuwar canjin kuɗaɗe ta Wafa da ke nan jihar Kano, ana canjar da dalar Amurka kan ₦612, pound sterling na ƙasar Ingila kan ₦760, shi ko euro ana canjar da shi kan ₦635, riyal na ƙasar Saudi Arabia kan ₦160, ita ko saifa ta jamhuriyar Nijar ana canzar da ita kan ₦960. Humaira Tijjani Abdulkadir, Premier Radio.
To ƙarfe 6 da kwata saura minti 1 agogo ke cewa a nan Kano da ma makwabciya jamhuriyar Nijar. Muna kawo labaran asubar ne daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM. To a shafinmu na Facebook, Sultan Yahuza Gagarawa ya ce labaran kusan ja hankali na, musamman ma batun yi wa mata rijistar katin zaɓe. To sai ku ci gaba da wallafa ra'ayoyin naku a shafinmu na Facebook wanda shirin ke zuwar muku kai tsaye kan Premier Radio 202.7 FM. Sunana Muhammad Bello Dabai da ke gabatar da labaran na wannan lokaci. Sakamakon dokar ba aiki ba biya da gwamnatin tarayya ta sanya kan ƙungiyar ASUU da ke gudanar da yajin aiki, malaman jami'a a sassan ƙasar nan sun fara nema wa kansu makoma. Wasu da dama sun koma noma, sannan wasu na amfani da motocinsu wajen sufurin fasinjoji zuwa jihohi, yayin da waɗansu ke renon wato shagunan kasuwanci da suka buɗe. Kusan wata 5 kenan da fara yajin aikin na ASUU kawo yanzu, sakamakon gazawar gwamnatin tarayya na cika alkawuran da ta ɗaukar mata. Dr. Nura Isyaku Bello, wanda malami ne a Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke Wudil a nan Kano, kuma ɗaya daga cikin waɗanda ke gudanar da kasuwancin, ya bayyana min halin da suka shiga a dalilin rashin biyan su albashin. Yanzu haka dai yana gudanar da harkokin kasuwancin nasa a kasuwar Singa da ke nan Kano. Ga dai tattaunawar da muka yi da shi.
Eh, ai magana ta gaskiya, duk malamin jami'a yanzu ba shi da kwarin gwiwa akan gwamnatin Najeriya bisa da abubuwa suke tafiya, musamman dangane da wannan yajin aikin da ake yi. Abu ne ana cewa yau ne, gobe ne, jibi ne, to dole mutane su gwada sama kansu mafita. Imagine yanzu mutumin da yake zaune da yake da iyali da family da other responsibilities, iya zaune a gida baka bashi albashi, kuɗin makarantar yara, a foiling abin da za a ci, ga inflation da yake faruwa a ƙasar nan. Wannan yasa dole mutane suka fara sama kansu mafita, a tunda Allah ne kaɗai ya san ran da gwamnati za ta yi abin da ya kamata a samu a jan yajin aikin.
To yanzu kamar a iya bayyana mana abin da yanzu aka kama misali?
Eh, yanzu ina zuwa kasuwa ne, ina zuwa kasuwa, muna harka a nan kasuwar Singa a yanzu dai kenan.
Kamar harkar auna-auna kenan.
A harkar kayan kwali, irin su harkar su omo, sabulai, magi, a duk da irin wannan kayayyakin kwalin da ake amfani da su ne da kullum, su maganin sauro da sauransu.
To yanzu a ƙashin kanka kamar wane irin dogaro kake ji da shi wannan sabon tsari da ka ɗauka?
Eh, a magana ta gaskiya a yanzu duk misali kamar wanda yake koyarwa mu yanzu a jami'a, mutum yana sa ya samu wata nutsuwa.
Dr. Nura Isiyaku Bello kenan, malami a Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke Wudil, wanda ya shiga harkar kasuwanci tun bayan tsayar da albashinsu sakamakon yajin aikin ASUU. To ko ina makomar ɗaliban jami'ar kuwa? Na zanta da wasu mutum biyu waɗanda yajin aikin ya haifar musu da tsaiko a karatun nasu, kuma da alama su ma sun nemi zaɓi na biyu.
Eh to, abin da yake faruwa shi ne dama wasu sun iya ƙananan sana'o'i ga haka wanda suka watsar da su a maimakon makarantar da suke zuwa, irin carpentry, welding da sauransu. Ina daga cikin wanda na koma na je na ci gaba da kafintanci na, dama na iya shi haka, kuma na koma na kan ɗan samu taro da sisi ɗan rage kafin mu ga abin da Allah zai, tunda mun ga ba ranar koma wannan.
A matsayina ta ɗaliba wadda take zango na ƙarshe a jami'a, da tuni yanzu ya ci a ce na gama karatu, amma sakamakon wannan yajin aiki muna nan a gida ba mu gama ba. To gaskiya wannan yajin aikin bai sa wai mun ci gaba da zama haka a gida ba. Daman tuntuni ina da makamar abin da nake, sai dai kawai idan da akwai makaranta nakan adana wannan abin da nake yi ta sana'a a gefe saboda na focusing sosai akan karatuna, ina bashi muhimmanci. Amma yanzu da aka tafi yajin aiki na koma kan sana'ata ina ci gaba, kuma alhamdulillah abubuwa suna ci gaba da tafiya daidai kamar yadda aka saba.
Wasu ɗaliban jami'a kenan da aikin ko kuma yajin aikin ASUU ya dakatar daga karatu. To har yanzu dai muna kan batun makomar ilimin, inda gwamnatin Kano ta musanta labarin da ke cewa hukumar shirya jarabawar kammala karatun sakandare ta ƙasa NECO na binta bashin naira miliyan wato miliyan 1,500. Kafin wannan tuni fargaba ta kanene zukatan ɗalibai da ke ajin ƙarshe na sakandare sakamakon rashin tabbacin samun damar zana jarabawar. A ƙarin bayani a rahoton Ahmad Hamisu Gwale.
Labarin da wata kafar yada labarai ta wallafa a jiya Lahadi Ya nuna cewa hukumar NECO na bin gwamnatin jihar Kano bashin kuɗi naira miliyan 1,500, al'amarin da ya fara sanya shakku a zukatan ɗaliban da suka yi shirin rubuta jarabawar da hukumar NECO ta tsara gudanarwa a Litinin ɗin nan. Wannan kuma ya nuna cewa ɗaliban Kano kimanin 15,000 na iya fuskantar barazanar rubuta jarrabawar. Sai dai da yake amsa tambayoyin manema labarai a yau ɗin nan, kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano Malam Muhammad Garba ya ce wannan batu ba haka yake ba.
Kace nace da ake ta fama da shi dangane da maganar NECO, muka ga an buga cewa ana bin mu bashin kuɗi kusan biliyan 1.500. Ana ta riɗe riɗin cewa ɗalibanmu sun je za su zauna jaraba a yau ina Litinin, saboda wannan bashin an hana su su je su rubuta wannan jaraba. Ba gaskiya, wa'annan abubuwa guda biyu da aka faɗa ba gaskiya ba ne. Abin da muka san NECO tana bin mu a bayan nan shine miliyan 500,440. A cikin wannan kuɗin mun ba da miliyan 200. Kaga abin da ya rage shine miliyan 300,440. Kuma a cikin wannan kuɗin an sake ba da miliyan 300. Sannan a wa'anda za su zauna a jarabawan nan, abin da muka kiyasi ga yadda muka samu da ma'aikatar ilimi shine miliyan 500,370,570, abin da ya kamata mu biya kenan. To kuma shi wannan kuɗi, tunda na wa'anda za su zana jaraba ne ba zauna, akan biya wannan kuɗi ko a rage kafin a zana ko kuma bayan an zana.
Tun farko su ma wasu ɗaliban sun bayyana yadda suka ji labarin yiwuwar gaza rubuta jarabawar.
Wallahi gaskiya ban ji daɗin wannan abin da aka yi ba, tunda kin gani jarabawa ma gaba ɗaya ban ma ci ta ba, biya min aka yi a gida. Kuma qualifying ɗin kin ga ban cewa a gida aka biya min, kuma yanzu an zo an ce ko ina an fara, nan kuma Kano ba a fara ba. Kin ga ba za mu ji daɗi ba, ba a kafe mana ba, ko tamfirin ɗin ma ba kira mu mun zo mun yi ba.
Gaskiya muna cikin wani hali wanda gaskiya mu bamu gane ba, saboda an ce wasu jihohin yau sun fara jarabawa, mu kuma ko timetable ma ba a kafe mana ba. Ba mu san a wani hali muke ciki ba, mu san ya mu ta mu jarabawa take ciki ba.
Wallahi gaskiya ban ji daɗin wannan abin da aka yi ba, tunda kin gani jarabawa ma gaba ɗaya ban ma ci ta ba, biya min aka yi a gida. Kuma qualifying ɗin kin ga ban cewa a gida aka biya min, kuma yanzu an zo an ce ko ina an fara, nan kuma Kano ba a fara ba. Kin ga ba za mu ji daɗi ba, ba a kafe mana ba, ko tamfirin ɗin ma ba kira mu mun zo mun yi ba.
Dama dai masu sharhi kan harkokin ilimi da zamantakewa irin su Dr. Idris Salisu Rogo, malami a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, sun daɗe suna kokawa game da salon gwamnatin jihar Kano, musamman kan batun ilimi kyauta kuma dole.
To gashi kuma yanzu ita kanta hukumar NECO, saboda kuɗaɗen da take bin jihar Kano kuɗaɗe ne masu yawa, wanda ita ma ta zo ta daɗa fitowa da wannan tasgaro, wanda ba ƙaramar barazana ne ga tsaron jihar Kano da kuma walwala ta jihar Kano da kuma zamantakewa na jihar Kano. Da yawa daga cikin su fa ba wata kwakwarar sana'a gare su ba, dama makarantar ce take dan rage musu lokaci kuma ake dan seta su ta wannan ɓangare, tunda ba a rasa kuɗi da za a biya delegate ba, ba a rasa kuɗi da za a gudanar da zaɓe ba, ba a rasa kuɗi da za a raba 'yan siyasa ba, ba a rasa kuɗi da za a biya kwamishinoni da 'yan majalisu ba. Ya ilahi, ya za a rasa kuɗin da za a biya yaran ɗan talaka kuɗin makaranta? Muna kira da gwamnatin jihar Kano lallai ta ji tsoron Allah.
Yanzu dai tuni shirin hukumar ta NECO ke ci gaba da kankama na gudanar da fara jarabawar a jihohin ƙasar nan baki ɗaya. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.
To nan gaba kaɗan a cikin shirin Ahmad Hamisu Gwale zai sake dawowa a rahoton wasanni. Kafin sannan, gwamnatin tarayya ta yi barazanar fara ɗaukar matakin ladabtarwa kan duk gidajen man da aka gano suna sayar da lita fiye da ƙayyadajjen farashi. Wannan ya biyo bayan tsanantar ko kuma tsanantar matsalar ƙarancin man a babban birnin tarayya Abuja da ma wasu sassan ƙasar nan. Shugaban hukumar da ke sanya ido kan ayyukan kamfanin mai na ƙasa, Mr. Faruk Ahmad, shi ne ya gargaɗin jiya yayin wani rangadin haɗin gwiwa da aka gudanar kan gidajen man. Ya ce rangadin, wanda aka gudanar tare da manyan jami'an kamfanin NNPC da PPMC, an shirya shi ne da nufin bin diddigin farashin da gidajen mai ke sayar da lita. Ya ce har yanzu farashin na kan naira 165, kuma za a ɗauki mataki kan wanda ya ƙetare. Daga cikin matakan da za a ɗauka kan waɗanda aka gano sun saba akwai ladabtarwa, wato dakatarwa ko ma rufe gidan man ɗungurungun. To a ɓangaren wasannin, ɗan wasa, wato ɗan wasan Senegal Sadio Mane zai sanya riga mai lamba 17 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ke Jamus. Ya koma ƙungiyar ce daga Liverpool ta ƙasar Ingila. Ga Hamisu Ahmad Gwalan ya dawo a rahoton nasa.
A makon da ya gabata ne ɗan wasan tawagar Senegal ya kammala komawa Bayern Munich a Akan kuɗi fan miliyan 35, wanda ya sanya hannun kwantiragin da zai ƙare a ranar 30 ga Yuni shekarar 2025. Sadio Mane, wanda ya koma Jamus daga Liverpool a baya, ya sanya riga mai lamba 10 a ƙungiyar da ke Anfield, sai dai kawo yanzu dan wasa Leroy Sane ne ke amfani da lamba 10 a Bayern Munich. Kawo yanzu dai wanda suka sanya riga mai lamba 17 a Bayern Munich din sun hada da Jerome Boateng da Mark van Bommel da Christian Ziege da kuma Thorsten Fink. Dan wasa Sadio Mane, wanda ya koma Liverpool akan kuɗi fan miliyan 34 daga Southampton a Yunin shekarar 2016, ya kuma zira ƙwallo 120 a wasanni 269, wanda a kakar da aka kammala ya zira ƙwallaye 23 a dukkanin wasan da ya fafata a kakar wasannin ɗin da ta gabata. Ya kuma taimaka wa ƙasarsa ta Senegal lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka ta AFCON karan farko a tarihi a Fabrairun shekarar da muke ciki, gasar wadda ta gudana a ƙasar Kamaru. A nan kuma ɗan wasa Gareth Bale na Real Madrid ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Los Angeles da ke buga gasar MLS ta ƙasar Amurka. Mai shekaru 32, wanda shine kyaftin ɗin ƙasar ta Wales, ya ƙulla yarjejeniyar ne bayan ƙarewar kwantiraginsa da Real Madrid, wanda hakan ke nuni da cewa ya sanya kwantiragi a matsayin kyauta a ƙungiyar da ke
To sai ku biyo shirinmu na ƙarfe 7 agogon Najeriya da Nijar janjin cikakken labarin da ma ƙarin wasu labarai. Shugabannin ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arzikin duniya G7 sun bai Ukraine tabbacin cewa suna bayanta a mamayar da Rasha ke ci gaba da kaiwa sassan ƙasar. Cikin wata sanarwa da ta fitar yayin taronta a kudancin Jamus, ƙungiyar G7 ta ce za ta ci gaba da baiwa ƙasar tallafin kuɗi da na jin ƙai har da na soja da kuma na diflomasiyya. Wannan na zuwa ne bayan tattaunawar sama da sa'o'i 2 da shugabannin suka yi da shugaba Volodymyr Zelensky ta bidiyon kai tsaye. Shugaban gwamnatin Jamus mai masaukin baki Olaf Scholz ya ce dole su ɗauki matakai masu tsauri da kuma suka dace tare da ƙara matsin lamba kan Putin don kawo ƙarshen yaƙin. To masu sauraro, da wannan batu ne muka zo ga ƙarshen shirin, wanda tun a farko da cewa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta yi wa mata sama da miliyan 11 rijistar katin zaɓe. Yayin da jam'iyyar PDP ta nemi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da ya mata ƙarin bayani kan manufar kalamansa na da na sani da ya yi na zaɓen Atiku a matsayin mataimaki. A ƙetare, ƙasashen G7 sun bai wa Ukraine tabbacin goyon baya a ci gaba da yaƙin Rasha. To a madadin Shehu Usman Salihu da ya haɗa min sauti, Muhammad Bello da bai ke cewa mu haɗu da ku a 7 agogon Najeriya da Nijar don jin wasu sabbin labaran daga nan Premier Radio.
Masu saurare, kunnen ku nawa, to ku ƙara wasu ku sha labari. Kunnen ku nawa? Ku sha labari.
Kowane lokaci.
A kuma kowace rana, shirye-shirye masu gamsarwa.
Shirye-shirye masu gamsarwa.
A mita 200.7 tagarta kowa. Premier Radio.
Mita 200.7 Premier Radio. Hamkan Production.
Radio Premier tamu. Tasha na gari na kowa, al'umma ku kama ku ta tasha a bar sauraro. Ah, Premier Radio. Premier Radio. Radio Premier tamu. Tasha na gari na kowa, al'umma ku kama ku ta tasha a bar sauraro. Allahumma rabbana zan sawo.
Premier Radio.
Dan shi ke sa masara ta yi goyo.
Premier Radio.
Zubo masu baituka ne ta zuba ta makarna.